Ɗan Miloniya, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ta ƙi magana, Daddy ya ci gaba. Tunda rashin sallah shine matsalar, mai sauƙi ne. Za ta musulunta tunda tana son shi, kuma ba haramun ba ne don ya aure ta. Don haka ranar Monday, jibi kenan, ki shirya za mu je London nema mata aurenta. Ki yi fatan ita ce alkhairi a rayuwarsa. Ai Mami ta ɗora a kai tana sake zunduma wani ihu. Cikin birgima ce, wallahi ba da yawuna ba. Kuma ko gate ba zan je ba, balle na je wata London gun shegen arna. Da ya wa gunki jini na? Ba zai auro min wata baturiya ba, sai dai ya mutu bai yi aure ba. Aisha, Daddy ya faɗa a tsawace, tare da nuna ta da yatsa ya ce, idan ke ba kya son sa, ni ina son sa. Kuma na amince ya auri wannan baturiyar tunda ita ce zaɓin ransa. Ke ce za ki zauna masa da 'yan matan da kike kawo masa? Shashancin banza. Kin girma amma kina shiga daji baki san ƙaddara ba. Na biye miki, kina neman kashe min yaro, kamar ba ke ce kika haife shi ba. Sai ya aure ta, idan har matarsa ce, sai ki ɗau mataki. Kuma umarni nake baki ki shirya tafiya ranar Monday nan da kwana 4. Na gama yanke magana. Yana fita ta miƙe da gudu tana shiga fat ɗin Al'amin. Yana zaune ruwan ya kusa ƙarewa. Tana zuwa cikin karaji da ihu da yage-yage kamar mai ciwon hauka ta fisge ledar ruwan tana wurgi da ita. Sannan ta faɗi ƙasan kafet tana shure-shure. Ta ce, Al'amin, ka cuce ni, na yi asarar haihuwa. Sadiq bai taɓa sa ni na yi baƙin ciki ba, balle kuka. Haka ƙanwarka Afiya da ka girme ta da shekaru sosai, ba ta bani wahala ba. Amma ka sa ni kuka, na zubar da hawaye saboda kai. Idan har kana so na yafe maka, ka je ka samu daɗin ku ka ce ka fasa auren wannan banzar yarinyar. Al'amin da ke mata kallon mamaki, ganin yadda take kuka kamar yarinya, ya miƙe tare da ɗago ta ya ce, Mami, lafiya wani abin ne ya sake faruwa? Fisgewa ta yi tana cewa, ban sani ba. Wallahi Al'amin na yi asarar haihuwa. Amma ba lallai kai ɗana ba ne, tunda haihuwar asibiti na yi, ƙila an canza min kai. Dan ɗan da na haifa ba zai riƙa wahalar da ni haka ba. Zai yi magana ta ɗaga masa hannu, babu abin da za ka ce min. Ba ka da wani abu da za ka faɗa min, ka je ka ƙarata. Tana faɗin hakan ta fice a bedroom ɗin. Iya tsananin damuwa Al'amin ya shiga, domin bai taɓa tunanin ƙiyayyar Mami za ta sa ta ce ƙila an yi mata canjin sa a asibiti ba. Lallai dole ya samu Daddy, ko da son Abni zai kashe shi, ya haƙura. Fita ya yi daga fat ɗin nasa, yana shiga ɓangaren Daddy. Cikin sallama, zaune ya same shi a falo yana duba takardu masu yawa. Zama ya yi a ƙasan kafet yana kallon Daddy. Cikin dauriya da son ganin ya jure ya ce, Daddy, na fasa auren Abni. Na haƙura, ba sai kun je ba. Allah zai musanya min da mafi alkhairinta. Dama ba komai mutum ke so ya samu ba. Ba tare da Alhaji Mustapha ya ɗago daga kan aikin da yake ba ya ce, Me kake cewa? Ban ji sosai ba. Hankalina ya kasu gida biyu. Sauke numfashi Al'amin ya yana cewa, Daddy, na haƙura da auren Abni, na fasa. Murmushi Daddy yayi yana ɗan kallonsa ya ce, saboda Aisha ko? Shiru yayi, domin gaskiya ba don Mami ba, babu abin da zai hana shi auren zaɓin ransa. Dawowa daga tunani yayi, jin Daddy na cewa, na ce saboda maminku ka haƙura ko? Eh Daddy, domin mahaifiyata ta fi min komai mahimmanci. Ta ce duk cikin yaranta, ni ne ba ta yi sa'ar haihuwa ba. Ina wahalar da ita, ni kuma ba na son saɓa mata. Na fasa auren, amma ba zan auri kowacce yarinya ba. Ni kuma ban fasa ba. Aminu, ina nan akan bakana, sai na baka abin da kake so. Aure meye baya samarwa? Dan tana 'yar wata ƙasar, sai ya haramta ka aure ta? Ka kwantar da hankalinka, Idan yarinyar nan matarka ce, sai ka aure ta. Ba gida ɗaya za ka zauna da maminka ba, balle ka ce kana damuwa, kana can gurinka daban. Daddy, na sani cewa ta idan na aure ta ba ta yafe min ba fa. Za ta yafe maka idan ta ga abin da auren ya kawo mata. Ka ga, bar ɓata wa kanka lokaci wajen tunani da damuwa. Ranar Monday za mu je London, babu fashi. Sauke ajiyar zuciya Al'amin yayi, cikin tunanin ya zai ƙare da Mami. Baya son hayaniya ko kaɗan. Washe gari suna zaune a falo. Mami ta fito daga part ɗinta tana waya. Ganinsu a zaune ya sa bayan ta gama ta ce, "Al'amin, ka ɗau mota yanzu ka je airport ka taho da Zainab. Mun yi waya da Hajiya Binta, ta ce man direbanta ba lafiya." Tun kafin Al'amin ya yi magana Sadiq ya ce, "Amma Mami, ga direbobi da yawa a nan, me zai hana ɗaya ya je ya ɗauko ta? 'Yar mai iya yi, ta fito ta tari motar haya man a kai ta gida." Cikin hararsa Mami ta ce, "To uban 'yan shishshigi, ban yi da kai ba. Kai ba asibiti za ka je ba? Me ya biyo da kai ta nan gidan?" "Mami, ni da gidan mahaifina, ki ce me ya kawo ni? Don kawai aure ya sa na bar gidan?" Bata ba shi amsa ba, ta kalli Al'amin tana cewa, "Ka ji dai na faɗa maka ko? Tana can tana jiran ka. Ji wai tana jiran ka, kamar wani direbanta. Wato wannan 'yar iskar yarinyar ta Hajiya Binta ce ta dawo." Cikin yanayin tambaya Al'amin ya ce, "Wace ne yarinyar? Wai 'yar gidan Umma, ƙanwar Mami dai?" Daidai sun miƙe Sadiq ya ce, "Kai, amma Zainab wata yarinya mai shegen tsiwa? Ko dan ba a hannun Hajiya Bintan ta girma ba, tana dangin babanta. Amma kai da 'yar uwarka?" Shiru Al'amin ya yi suna tafiya yana tunani. Amma gaskiya ya manta yarinyar, sai dai yanzu idan ya ganta. Tana tsaye ta ɗau wankan riga da wando wanda sun yi bala'in matse ta. Gashi ta sa wani ɗan mayafi wanda da shi gara babu. Tana sanye da gilas. Sadiq da yake shi ke driving ya ce, "Kalli to, ga ta can." Wani irin kallo Al'amin ya bi ta da shi ganin shigar da ta yi. Arniya sak, ba wanda zai yi tunanin 'yar musulmai ce. Tsaki ya ja yana fita a motar. Daidai ta ƙaraso ta zare gilas ɗin idonta tana kallon su. Sai kuma ta ɗan murmusa cikin yanga ta ce, "Sadiq, ashe zan iya gane ka? Tsawon lokaci ba mu haɗu ba. Eh, shigo mu je." Abin da ya ce kenan, domin shi ma shigar tata ta ba shi haushi. Juyawa ta yi saitin da Al'amin yake tsaye ta ce, "Direba, sa min kaya a bayan mota ka yi sauri, nan da minti 5 na ganni a gida." Zaro ido Sadiq ya yi, "Ke, direba fa kika ce, ya miki kama da direba?" Yatsina fuska Zainab ta yi, "Me zai hana, direbobin ai ba kama ce da su ba." Kai Sadiq ya jinjina bai sake magana ba ya ce, "Al'amin, shigo mu wuce." Katse shi Zainab ta yi, "Wai don Allah Sadiq, ni ce zan sa kayan cikin mota? Shi meye amfanin shi?" Banza Sadiq ya yi mata, jin motar ta tashi. Tsoron kar su tafi su bar ta ya sa dole ta sa kayan da kanta. Sannan ta shiga motar. Sun ɗan yi tafiya kaɗan ta ce, "Gaskiya ne, haka nake son direba, babu sanya. Amma Sadiq, ina wannan ƙanin naka mai jin kan nan? Na ji Umma na ta ce yanzu ya zama soja ko?" Lallai yarinyar nan ba ƙaramar 'yar iska ba ce, Sadiq ya faɗa a ransa, yana kallon ta ta madubin mota ya ce, "Ga maciji, ai ba a neman jaki, tambaye shi da kanki." "Oh, shi ne wannan? Sorry, na ce maka direba, ya kake?" Babu wanda ya kula ta, zuwa wani lokaci ta ce, "Yauwa, na tuna, shakka babu, sunanka Aminu Namanda ko?" Dariya ce ta kama Sadiq, lallai Zainab ta ci kai, amma bari ya ƙyale ta, Al'amin na daidai da ita. Ci gaba ta yi, "Ko shekarun baya na tuna, ya tsani zuwa ƙauyen mahaifinku. Wata rana za ku je ya faɗi a ƙasa yana birgima, shi ba zai je ba.
Dadinku ya ciro bulala a guidon ya zane shi. Wani irin taka burki Al'amin yayi, wanda sai da ta gwari da kujera. A fusace ya ce, "Fita a motar nan." Zaro ido ta yi. "Baka ƙaraso ba, ga gidan can, don kawai na faɗi gaskiya na tuna maka da baya?" Cikin tsawa ya ce, "Get out!" Kallon Sadiq ta yi ko zai magana, ta ga ya yi banza ya ɗauke kansa daga saitinsu. Dole ta fita daga cikin motar tana ɗaukar kayanta. Wata irin ƙura ya buɗe ta da ita, ya ba wa motar saki. Tari ta kama yi sosai har sai da idonta ya yi ja. Da ƙyar ta samu ta daina. Barin kayan ta yi a gurin, da sauri ta shiga gidansu. Tana zuwa ganin ummanta a falo ya sa ta faɗa kanta tana kuka. Cikin tashin hankali Hajiya Binta ta ce, "Lafiya daughter? Daga dawowa ina murnar ganinki sai na ga kina kuka? Me ya faru? Ina su Al'amin ɗin, ko sun tafi?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ba shi ne ya ajiye ni a wajen gidan Alhaji Faruk ba, kuma ya tule ni da ƙura a gaban mutane. Don kawai na ce masa ya ƙaraso da ni gida, kayan nawa ma suna can." Cikin ɓacin rai Hajiya Binta ta ce, "Kan uba, amma wallahi yaron nan bai da mutunci. Wato ya tule min ke da ƙura. Bari zan kira Anty Aishan na faɗa mata." Kayan Hajiya Binta ta sa ma'aikatan gidan suka ɗauko mata. Sai bala'i take ita kaɗai. Kamar yadda Alhaji Mustapha ya faɗa, haka ce ta faru. Ranar Monday suka yi shiri suka wuce London. Afiya kuma ta ce gidan Sadiq za ta zauna gurin matar shi kafin su dawo. Sai kuma ta fasa ta tafi gidan ƙanwar Mami, Hajiya Binta. Idanuwan Mami a kumbure sakamakon kwanan da ta tana kuka kamar ranta zai fita. Da yake Al'amin ya san gidan kuma saboda kada a samu matsala ya sa bai sanar da su ba. Saira ƙanwar Abni na zaune a tafkeken falon su. Sai ganin mutane ta yi cikin mamaki ta miƙe tana cewa, "Bros, kai ne? Sannu da zuwa." Ɗan murmushi Al'amin ya yi. Tuna rayuwar da suka yi lokacin yana nan cikin 'yan mintuna ta sa aka haɗa musu kayayyakin ci da na sha na alfarma. Fafur Mami ta ƙi shan ko da ruwa ne. Zama ma don ba yadda za ta yi. Amma yadda take jin tsanar mutanen nan, da wuta za ta ƙona gidan, sai ta fi kowa farin ciki. Tambayar Saira ya yi, "Ina Mom?" Domin ya san Abni da Daddy suna gurin aiki. Sauyawa fuskar Saira ta yi daga 'yar walwalar da take zuwa damuwa ta ce, "Mom na asibiti, ba ta zama a gida." To masu sauraro.